Ƙasar Iran da 'yan ƙasar suna cike da murna yayin da suka yi nasarar gano wani tarin mai da kuma iskar gas a ƙarƙashin ƙasa. Aƙalla wannan iskar gas ta kai aƙalla cubic tiriliyan 10, wanda kuma gangan mai ta kai aƙalla miliyan 200. Wannan dai rahoto ya fito daga gidan shahararriyar jaridar nan ta IRNA da ke a ƙasar Iran. Ministan man fetur ɗin Iran ɗin dai ya sake jaddada murna da kuma godiya da samun wannan gagarumin nasara, ya kuma gode wa waɗanda suka yi aikin ganowa da kuma kamfanin mai na ƙasar Iran. Yayin da yake cewa a daidai lokacin da ƙasar su take cikin mawuyacin hali wajen buƙatar samun wannan mai ɗin, sai gashi sun samu a daidai lokacin da ya dace, domin su cike giɓin abubuwan da suka rasa a fannin kasuwanci da kuma ɓangaren shige da fice. To sai dai wannan al'amari zai kai aƙalla tsawon watanni 40 kafin ya zama na cewa an fara haƙo shi domin shirye-shirye. Kuma hakan zai ba da buƙatar shigowa da wasu ƙasashe wanda za su taimaka wajen yin wannan aiki, sai dai hakan wataƙila ya zo da ƙalubale sakamakon takunkuman da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ƙaƙaba musu. Amma za su duba yadda za a yi kuma za su samu mafita, za su samu maslaha, kamar yadda ministan man Iran ɗin ya jaddada. Yanzu dai ƙasar Iran ta ƙara samun wasu hanyoyi wanda kuɗaɗen shiganta zai ƙara haɓaka ta ɓangarori da dama yayin samun wannan gagarumar nasara a halin da ake ciki yanzu. A ɓangaren Nijar kuma, rahoton da ke fitowa daga shugaban ƙasar Nijar ɗin Abdurrahman Tchiani ya ce ba demokuraɗiyya ba ce yanzu a gabansu. Shugaban gwamnatin mulkin soji na jamhuriyar Nijar, Janar Abdurrahman Tchiani, ya sake jaddada manufarsa da kuma aniyarsa na mai da hankali akan tsaro da zaman lafiya maimakon komawa ɓangaren demokuraɗiyya cikin gaggawa. Wannan jawabi nasa dai yana nuna cewa gwamnatin sojan Nijar tana son kafa tushe mai ƙarfi na tsaro, ɓangaren tattalin arziki da kuma ƙarfin sake komawa tsarin siyasar fararen hula daga bisani. Tchiani ɗin dai ya bayyana cewa babban ƙalubalen Nijar da take fuskanta a yanzu shine matsalar tsaro, ba batun demokuraɗiyya ba, musamman a yankunan da ƙungiyoyin masu tada ƙayar baya ke tarzoma a wannan waje, musamman ɓangaren Tillaberi, Diffa da Tawa. Ya ƙara cewa babu wata maganar demokuraɗiyya da za ta iya ɗorewa idan rayukan jama'a da tsaron ƙasa ke cikin barazana. To don haka su wannan batun demokuraɗiyya ba shine a gabansu ba a halin da ake ciki. Masana siyasa dai sun bayyana wannan matsayi na salon jan lokaci da kuma gwamnatin sojin ke shirin yi. Saboda tun bayan kifar da tsohon shugaban ƙasar Mohamed Bazoum a watan Yulin shekara ta 2023, ƙasashen yammacin Afirka dai da ƙungiyar ECOWAS ke matsa masa lamba kan dawowa mulkin farar hula cikin gaggawa. Sai dai Tchiani ɗin ya sha musanta haka sakamakon da ake kirari akan baya so a shirya zaɓe. To yan uwa, menene ra'ayinku game da wannan arziki da ƙasar Iran ta samu na adadin mai mai tarin yawa na kusan cubic miliyan 10 da kuma man fetur aƙalla ganga miliyan 200 kamar yadda hukumomin ƙasar suka faɗa? Ku faɗa mana ra'ayinku a comment section, kada ku manta kuma na share, like da comment. Wannan rahoto yana zuwa daga Hausa Global News. Allah ya ba mu alheri.